Maganan ɗalibai ba za su iya ba, maganan banza ne. Saboda haka a sanya wa ɗalibai a karantar da su addini kawai. Mutuwar ƙwaƙwalwa da ya sami mutanenmu ta hanyar da kowane majalisi ka shiga a kowane anguwa da ka samu daga Riyadus Salihin he Bulugul Marami sai Umdatul Ahkam ake karantarwa. Har ɗalibai suna ganin cewa iya kaman waɗannan ne kawai littattafan suka dakata a kai. Wannan yana cikin dalilan da ya sa muka ga cewa ya kamata mu mai da kwakwalenmu zuwa ga littattafan malaman farko. Wannan zai taimaka matuƙa gaya. So saboda haka insha Allah ta'ala yana cikin hadafinmu littattafai na malaman farko da aka yi ta ɓoyewa ana gudun a karantar da al'umma, saboda akwai gaskiyar da mai ɗoyi ce wani malamin bai isa ya karantar ba, saboda kusa ne a tsakar kansa abin da ke cikin littafin. To sai ya laba ba, sai ya dan sako, ya nemi wani littafi mai damshi damshi na zamaninsa, sai ya saka ya dinga karantawa mutane. At-ta'amul ma'al ulama, fannu ta'amul ma'al ulama, fannu ta'amul ma'al mar'a da sauransu. La, dole a karantar da mutane tauhidi kuma akan manhajin malaman farko, kan manhaji na malaman farko. Wannan ne zai sa al'umma sai Allah madaukakin sarki ya faɗakar da su, su koma kan me, wato ainihin turbansu na farko. Kuma sanya littattafai a karantar da al'umma shike cire al'umma a cikin duhun jahilci. Wannan shine wato ainihin hanya da Sheikh Muhammad Gumi ya bi wajen wayar da kan al'umma. Shine hanya da Sheikh Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama, ya sauke sunan gaba ɗaya, sunan Darimi, sunan Nasa'i, sunan Abi Dawud, sunan Tirmizi, yayi su har Muwatta Malik yayi, yayi Bukhari, yayi Muslim, yayi Darimi, yayi Nasa'i, yayi Tirmizi, yayi Ibn Majah, yayi Ibn Hibban. Ina jin wayannan littattafai in dukan su kusan yayi su, yayi Ibn Khuzaima ma ina ga. To saboda haka lalle ya kamata wa'annan littattafai a dawo da su, a karantar da al'umma, a daina kashe kwakwalan zallan matasa masu tasowa akan cewa suna ganin kamar ilimi zalla ya takaita kan Bulugul Marami ne da Riyadus Salihina. Kuma idan ya zamana a masallacin kan kwanan anguwanku ana karanta da Riyadus Salihina, to menene wato ainihin mafita da zaka sake ɗauko Riyadus Salihina kuma ka saka kai a lungun anguwanku? Sai ka nemi wani littafi, sai ya zamana al'umma an buɗe musu kwakwalwansu. Wannan na karanta Riyadus Salihina, wannan na karanta Nailul Awtar, wannan na karanta Riyadus Salihina, wannan na karanta Sahih Ibn Khuzaima, wannan na karanta Ibn Khuzaima, to wannan na karanta Ibn Hibban, wannan na karanta Musnad, wannan na karanta Musannaf, wannan na karanta Sunan. Haka sai ya zama al'umma kwakwalansu ya buɗu da wayannan littattafai, sun san su. Amma la hayata liman tunadi, gwanda ma yanzu yawa dan gwanda gwanda, kamar yadda da aka ga ustazai a lungu kowa ya taso Usulu Salasa, Usulu Salasa, Kitabu Tauhid. Ba cewa nake a karanta Usulu Salasa ko Kitabu Tauhid laifi ba ne, a'a, amma malamai sun riga sun karantar da su, kar ya zamo maimai kullum. Akwai littattafan tauhidi, akwai Kitabu Tauhid na Ibnu Abi Asim, ya kai shekara 1200 da wani abu a baya. Manya-manyan littattafan tauhidi ga su: Aqidatul Tahawiyya, Aqidatul Wasitiyya, Aqidatul Hamawiyya, Fatawal Hamawiyya, littattafan tauhidi manya-manya, Khalqu Af'alil Ibad, littattafan tauhidi ga sunan ratata na manya-manyan malamai, an rufe su, sun koma ado akan mene, akan comment. An koma an takaita kwakwalen mutane kawai akan mene, akan Kitabu Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab. Har wani na ganin ma kaman kawai tauhidi a iya wannan littafin ya tsaya. To kaga akwai mutuwar ƙwaƙwalwa a cikin wannan. Abin da ya kamata shine tausi'ul afaq, matasa su faɗaɗa kwakwalwansu, kada a maida karatuttuka na Ahlus sunna ya zama tamkar gado. Duk wanda ya taso karatunsa iya Riyadus Salihin da ya tsaya, iya Bulugul Marami, iya Umdatul Ahkam. To ina Mustadrak Imam al-Hakim? Ha, ina Sahih Ibn Khuzaima? Ina Ibn Hibban? Ha, ina Musnad Imam Ahmad? Ina al-Musannaf na Abdurrazzaq? Ina al-Musannaf na Ibn Abi Shayba? Ha, ina al-Mughni na Ibn Qudama? Ina Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam? Me yasa ba za a ɗauko littafin a saka ba? Ya kamata mu samu wani malami In ma ba a karanta ba, mu in Allah ya ranta mana ne za mu samu karanta. Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujalladi 40, volume 40 ko 30, za mu zo mu ɗauko mu saka mu karanta. In Allah ya ranta mana ne mu karanta duka. In Allah bai ranta mana ne ba, abinda muka karanta muka dasa aya a nan shikenan, wani ya zo ya daura. Amma wai littattafai gaba ɗayan su su koma kawai littattafai ne na ado, kawai ana jeranta su akan comment. In za a yi karatu, malami sai ya baza babban riga, sai ce dan zo ta nan yafi background, duba mun background ta nan. Akwai mutuwar ƙwaƙwalwa a cikin wannan. Siyaru A'lamin Nubala na Imam Zahabi, ba ya rubuta ba ne dan aje a yi ta ado da shi ba, ya rubuta ne dan a karanta. Al-Bidaya wan Nihaya Ibn Kasir ya rubuta ne dan a karanta. Fathul Bari ba ya rubuta ba ne dan a yi ado da shi, ya rubuta ne dan a karanta. Sharhu wato ainihin Imam Nawawi na Sahih Muslim ya rubuta ne dan a karanta, ba dan a yi ado da shi ba. Saboda haka gaskiya ga littattafai Taqribut Taqrib, Taqribut Tahzib, Tahzibut Tahzib da sauransu, irin su Asadul Gaba da sauransu, manya-manyan littattafai wanda kawai an ajiye su, wallahi wasu ɗaliban ilimin ma ba su ma san su ba kwata-kwata. Saboda me yasa? Saboda sun zamo ado akan kwabet, ado kawai ake da su. So saboda haka manufar mu shine farfado da wato ainihin mutuwar kwakwalwan da aka dasa a cikin wato ainihin ɗalibai masu tasowa, su taso su yi karatu, kuma su a daina mai da karatun ahalus sunna ya koma tamkar gado. Wani littafi ne wanda an saka shi kawai duk wanda ya taso a gari to iyakansa ne takaita, a Gombe, a Bauchi, a Kaduna, a Kano, a Sokoto, kowa Riyadus Salihina, kowa Bulugul Marami. To ina sauran littattafan suke? Ina suke? Tunda an samu wasu suna karantawa, to sai ku bar su, ku koma kan wanda ba a karantawa, ku karantawa mutane. To sai a samu tausiyil afaq, sai a samu rayuwar ƙwaƙwalwa, amma ba a samu mutuwar ƙwaƙwalwa a tsakaninmu ba. Wannan shine kiranmu, kuma fata na kenan. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya cika mana wannan buri, dawo da matasanmu masu tasowa su koma kan littattafan malaman farko, su dasu a kansu. Wannan yana cikin dalilin da ya saka na sanya littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, za mu karanta insha Allah ta'ala. Yawa muka samu dama kuma za mu samu Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, za mu karanta. In mun samu dama za mu sa Siyaru A'lamin Nubala, za mu karanta. Yawa za mu karanta wannan littafin da a karanta su ba fashi insha Allah ta'ala. Allah ya ranta mana ne kawai, amma za mu karanta. Yawa littattafai su irin su Taqribut Taqrib da sauransu, Taqribut Tahzib, Tadribur Rawi da sauransu, duk za a sa su. Za mu ɗauko littafi mai volume 10 mu sa shi mu karanta kaf, sai mun karanta duk insha Allah. Dan malaman ba su rubuta domin aje a ajiye ana ado da shi ba a library, sun rubuta ne dan a karanta. Haka suke zama da tawada fa malam, da tawada da alƙalami mutum zai zauna ya rubuta maka littafi, littafi mai shafi 400, sai yayi shafi 400, yayi littattafai ɗaya har guda 12, ɗaya har guda 40. Shi bai ji wahalar rubutawa ba, kai bai karanta ka ce wai yayi girma wa ɗalibai, saboda mutuwar ƙwaƙwalwa irin naka, saboda mugu ne kai, mugu, mugun malami, mugu. Yawa shi ya karanta bayi ƙaunar na bayansa ya zo ya karanta. Shi ya sani bayi ƙaunar wa ya sanar da na ‘yan baya. To wannan ba zai kai mutumin na tsira babin ilimi ba, mugunta da bakin hali. Kuma wannan ya faru ne lokacin da muka samu gaddawa, gaddawa suka yi yawa a cikin me, a cikin tafiyan sunna, ba su fahimci sunna ba. Gaddawa yawa, mutanen gaya sun yi yawa a cikin tafiyan sunna, ba su fahimci sunna ba. Ƙauyawa sun yi yawa a cikin tafiyan sunna, ba su fahimci sunna ba. Sun zo suna ta mutuwar kwakwalwan da suka ɗauko shi a cikin gaddanci, sun zo sun gadar mana da shi a cikin sunna. Mutuwar ƙwaƙwalwa. Wala da daman su gaddawa ne malam, da yawansu wallahi gaddawa ne, ga gaddanci ga ƙauyanci. To ya je ya ebo gaddancinsa, Allah ya rufa masa asiri, ya tafi Jami'atul Islamiyya je karatu. Da ya dawo sai wannan diseases na gandancin Sai yake so ya gadar mana da ita a cikin tafiyar sunna. Wala yana cikin abin da ya kawo mutuwar ƙwaƙwalwa da yawa daga cikin ɗaliban ilimi. Yawa suka mai da ɗaliban ilimi suka zama to bayinsu. Ko ka san in ka lura malam, ka tsaya tsam ka gani, ko ka san waɗannan gaddawan da suka je suka yi karatu a jami'atul islamiyya suka dawo, ka san sun zo sun gadar mana da tafiyan ɗariƙa a cikin sunna? Bari in baka wani misali guda uku ƙwarara ka fahimta da kyau. In ina wannan magana mutane suna ganin kamar wasa ne, ina so ne ka tsaya tsam ka fahimta ka gani. A tafiyar sunna lokacin da su Sheikh Jafar suke rayi, wallahi ba wani ɗalibi da suke bari ya koma yana bautan su, kawai aikinsa shine kare su. Abinda suke shine kawai suna karantar da sunna ne, ka je ka kai karatu, damuwarsu su karantar da kai. Haka Albani, har Albani na cewa kai ko mutuwa yayi ka zo ka ɗauru zalla wai kai kawai har muryarsa irin muryarsa kake yi, ya ce ka samu matsala. To amma kaga waɗannan gaddawan, ka san yanzu su ɗaliban ba sa bari ma ka je kai karatu ka yi masters ka dawo, amma ba za su taba baka dama ba. Kana ina? Kana ƙasan su, ka kare muradansu. Wannan ba tafiyar ɗariƙa ba ne? Tafiyar suna ne wannan? Wallahi ba tafiyar suna ba ne. Ka ji ɗaya? Yawa, ka kare muradansu. Yawa, kazalika gaddanci ne kai ka je ka yi karatu na masters, ka zamo ka yi PhD, amma har yanzu da wannan gaddin shugabanku na gaddawa, kai fa kana da PhD, ka tafi ka je ka karantar da al'umma, a'a, shi yanzu shehin ka ne, sai ka zo ka zauna a ƙasansa, wai kana jin karatu, me dai koya maka? Yayi mene? Yayi PhD, kai PhD, shi professor ne, kai assistant professor ne. To ka zo ka zauna gaban sa ya ce maka me? Dan Allah, al'umma suna da bukatan ka ko ba su da bukatan ka? Wallahi wannan tafiyan menene? Tafiyan dariƙa ne aka ranto ta aka kawo ta cikin sunna, kuma gaddawa ne suka kawo.
Ai malam, ko digiri ɗaya mutum ya yi al'umma.
Gaddawa ne, wallahi gaddawa ne. Maimakon su je su ilmantar da al'umma, al'umma tana cikin jahilci, to sai su zo sai wani babban professor sai zo ya shimfiɗa su a gabansa. To me zai koya maka? Shin bakin ne baka iya fassarawa ba? Dan Allah, baki ne baka iya fassarawa ba? Dan Allah, idan ba daƙiƙanci ba, ko a masters ko yadda kai ake yi ko kuma research kake yi, abin da ake koya maka sana tamhidiyya fa kawai daura ka hanya za a yi. To amma saboda gaddanci, saboda shi gaddi kullun yana kasan wane ne? Yana kasan malamin sa ne. To wannan gaddancin ana neman a dawo da ita cikin sunna, wallahi tallahi a rayata. Duk karatun malami to yana kasan wani ne. Wallahi gaddanci ne, gaddanci ne. Bari ka ji, Imamu Shafi'i da yayi karatu gaba Imamu Malik, Imamu Malik kawai sake shi yayi tafiyarsa. Imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbal yayi karatu a gaban sa mene? Sake shi yayi, ci gaba da mene? Da karanta da al'umma. To amma yau gaddawa yan gaya, yan gaya da suka fito jami'atul islamiyya, gaddawa sun zo sun gadar mana da gaddanci a cikin mene? A cikin tafiyar sunna. Wallahi abu na uku da nan gaya maka ka gane shi shine, bayan wannan suna da wani kaifin basira da suke da shi na sa kwakwalen mutane a cikin buhu. Shine da damansu sun bazama sun je sun nemo PhD, sun nemo professorship, sun karɓo, sun yi wane ne a jami'o'i. Amma na rantse maka da Allah, idan ka koma ka je kai bincike, so da yawansu da ƙyar in ka tara mutum 10 a cikinsu, da ƙyar ka samu mutumin da digiri ɗinsa akan addini ne. Idan ya yi digiri akan addini, to in ka tafi da ka samu masasan akan boko ne. In ka tura gaba ma da ka samu PhD akan Hausa yayi. Professorship ɗin da ya karɓa da ka samu akan menene? Akan turanci ne, ba akan addini ba. To sai ya zo digiri ɗinsa akan addini ne, mastasinsa akan menene? Akan addini ne masalan, a iyanan karatunsa ya tsaya. Kai ma ka je ka yi digiri akan addini, ka yi masters akan addini. PhD da ya karɓa sai je karɓa akan law, wani ya je karɓa akan Hausa. Ka gane? Saboda in ya je ƙasashen Laraba, koma jami'atul islamiyya, zai ebi shekaru yana zaune, sai ya je he lallaba, sai ya koma ɓangaren boko, Sai je sai karɓo PhD, sai ya ci gaba da rubutu da mene, da Turanci ko da Hausa. Akwai wanda ma yanzu haka ana kiransa professor a garin nan. Wallahi tallahi mutane ba su san professor akan Hausa ba ne. A Hausa ne. Amma yau idan muka yi magana kan addini sai ce ba mu san komi ba. Kar ka manta fa iya digiri yake da shi akan addinin. Wallahi tallahi PhD sa akan Hausa ne. Professorship din da ya karɓa akan Hausa ne, ba kan addini ba ne. To ka gaya mun, kayi digiri mun yi, kayi masters mun yi, ka tafi PhD ka je kai akan Hausa. Professorship ka karɓa akan Hausa. Mun zo mun yi magana kana ce mu jahilai ne. To da mu da kai wane ne jahili? Sai ka faɗa mu ji. Mun ji ka zama professor, amma wallahi ba kan addini ba ne. Wallahi tallahi professorship din akwai, wallahi masa raddi. Professor ne, dan bai dawo ka masa raddi? Kai baka wuce masters ba, kai baka yi kaza kaza ba. Ya manta, bai sani ba, ya buya bayan wannan professorship din akan Hausa ne. Wallahi akwai malami mai masallacin Juma'a a garin nan, yana hawa minbari, yanzu professor ne, akan Hausa professorship din. Hausa ne, PhD ma akan Hausa ne. Tama yau idan yayi barambarama a addini, masters yayi, na yi masters, na masa raddi, sai a zo a ce wai na je na taba professor. Shi ma professor akan Hausa ne, ba kan addini ba. Yadda karatunsa ya tsaya akan mene? Akan mene? Akan masters a addini. Masters akan addini nan na yi shi. Yayi barambarama bai gane ba, na zo na ganar da shi. Ka ce wai na masa raddi, shi professor ne. Kuma professorship din akan me ya karɓa? Akan Hausa ne fa, linguistic ne. Wallahi tallahi abin da yake faruwa yanzu kenan. Professor biyu zan gaya maka a garin nan wanda suke ci da rigan addini. Ɗaya professor ne akan Hausa, ɗaya professor ne akan law. Wallahi ba akan addini ba ne, law ne. To amma in ka zo kai magana sai a ce wai ka masa raddi. Kai yaushe ilimin ka ya kai? Kai fa iya masters kai, kai kaza kaza kaza. Shi ma a iya masters din karatun sa ya tsaya. Daga ne koma neman duniya. To ya zo ya yi barambara ma akan addini, karatunsa a takarda bai fi namu ba. Mun zo mun yi magana kun ce ba haka ba. To yana ɗaya daga cikin abin da gaddawa suke yi a garin nan. Gaddawa suke yi a garin nan da abin da gaddawa suke a ƙasan nan. Gaddawan da suka je Jami'atul Islamiyya suka dawo, suke neman su juya tafiyar sunna ta koma tafiyar gaddanci. To kaga wannan formula guda uku ɗaye musu tsuliya ne a kasuwa. Sun ɓuya bayanta, mutane da yawa ba su gane ba. Mutane da yawa ba su gane ba. Kuma na ba ku assignment, ku je ku bincika ku ji. Duk wanda aka ce an bashi professor, ka je ka bincika ka ji akan addini ne. Kai, akwai professor da ya zauna a garin nan, yanzu ya tsaya takarar gwamna. Wallahi tallahi ko takaddan primary na addini bai da shi. Ko guda ɗaya. Allah bai da shi. Takadda na addini ko guda ɗaya bai da shi. Shi ya faɗa da bakinsa, ko na primary bai da shi. Hira aka yi da shi a duniya ya faɗa. To amma professor ne akan mene? Akan duniya, akan kwamfuta. To amma yau idan ya zo yi ɓaramɓarama a cikin addini, ɓaramɓarama, ya yi ɓarin zance akan addini, sai muka zo muka masa raddi. Ya za ce wai kai kana da masters, me haɗa ka takalan professor? To professor akan addini yayi? Haka addini ba ne. Hasali ma bai kamata ya shiga gonar mu ba ne idan ana bin tsari ne na abin da kuke faɗa. In tsarin boko ne, ya za yi janyi masters akan addini? Kai ka zo ka yi masters akan boko, ka ce za ka sa bakinka a ciki. Haba malam, haba malam. In fa magana da kuke yi ne za a bi. In dai magana da kuke yi ne za a bi. To wallahi bari in gaya maka. Kaga wannan matsaloli guda uku da su ne gaddawa da sunan addini, gaddawan da suka tafi Jami'atul Islamiyya suka je suka dawo, gaddawa masu bibiyan gaya, mayunwata 'yan gaya da suka je suka dawo, buya suka yi a bayan waɗannan abubuwa. Sun buya bayan waɗannan abubuwa guda uku. Yawa, yunwa ta sa suna buya, suna so su gadar mana da abin da baya cikin sunna, su dawo da shi cikin sunna. Shine ƙoƙarin ba su kariya fiye da kariya wa addini. Abu na biyu, yunwa ta sa ba sa iya yadda su bari wanda yake jikinsu idan ya taso su ba shi dama, sai dai idan sun gushe. Wannan kuma tafiyar ɗariƙa ce. Duk yadda ka je ka dawo, to ka koma ƙarƙashin shehinka. Yawa, kana da masallaci, kana da mimbari, ka ajiye ta, ka zo ƙarƙashin shehinka. Yanzu yana mamula baki, yana shafa tumbi, kana jinsa.
Wannan ba tafiyar sunna ba ne. Ka je ka karanta da sunna, shine tafiyar sunna. Abu na biyu, abu na uku, ɓuya bayan professorship da ake yi ba kuma na addini ba ne. Ƙarya ce zuriya. Yawa, ƙarya ce zuriya. Yawa, shine malam. Yawa, so da dama kaɗan ne a cikinsu, yawa, wanda suka tafi suka je suka karɓo professorship ɗin ƙarƙashin addini. Da damansu akan boko ne. Yawa, in kuma ƙarya ne, ku fito ku zo ku gwada certificate ɗin. Ku gwada. Kowa ya ɗaga certificate ɗin professorship ɗin a gani. Na menene? Akan me ka karɓa? Wani rubuce-rubuce kai ya kai ka zuwa nan, kuma akan me aka baka? Daga wanda aka bashi akan Hausa, sai wanda aka bashi akan law, sai wanda aka bashi akan Turanci, sai wanda aka bashi akan wani abu, sai wanda aka bashi akan computer science, sai wanda ya laɓaɓa ya tafi ya je karɓo akan geography, sai wanda ya karɓa akan English. Haka haka suke. Akwai wanda ma na sani akan geography ya karɓa. Kan geography ne. Yawa. Ya koma ya je yayi abin nan akan sai aka zo aka bashi. Saboda haka, me ya saƙon da ke ƙarƙashin wannan da ya kamata ɗaliban ilimi su sani shine, a maganan tafiyar sunna da karantar da addini ba wani maganan seniority na kaɓata addini, babu shi. Ba wannan. Seniority a boko yake, cewa ɗan masters ba zai takali ɗan professor ba, ka je boko kenan. Amma addini, wallahi tallahi, idan kai ba daidai ba, ɗan digiri zai iya saita maka, zai iya saita ka yadda ya kamata. A addini, idan kai ba daidai ba, emeritus ne kai, to ɗan masters zai iya saita ka. Wannan shine tafiyan addini kenan. Saboda haka, ya ƴan uwa, ya kamata mu gane wannan. Kuma kiran da muke shine a gyara, a daina ebo abubuwan da ba a cikin addini suke ba su ana kawo mana su. Yawa. Ibnu Abi Shayba yayi raddi wa Abu Hanifa. Dubi girman Imam Abu Hanifa, amma ya masa littafi guda ya rubuta Ar-Raddu ala Abi Hanifa. Raddi akan Abi Hanifa. Sunan littafin kenan. Ibn Abi Shayba ya littafin. Sai ya ce, a ai Abu Hanifa emeritus ne, yanzu ba za a taba shi ba. La. Yawa. Amma minna illa radun wa mardudun alai. Kowa ana masa raddi idan yayi ba daidai ba. Za a mun raddi, zan maka. Yawa, iyaka kai kawai ya zamo kayi laifin sai in maka raddin. Shikenan. Baka yi ba in maka raddin shine damuwar. Amma in dai kayi ka taba addini, zai taba addini, to halal ne a maka raddi, a radde ka. Wannan kawai shine. Kuma wannan raddin ba fa lalle ne in kira ka waya ba. A'a, akwai matsalar da zan iya kiran ka waya ko da ba zan kira ka ba. Akwai matsalar da ka riga ka watsa ta, ta yi tafashi tsakanin al'umma, tana neman ta haifar da damuwa. To ba maganar kiran ka nan. Yadda ka watsa ta haka za mu mene, haka za mu wanke ta. Shine kawai. Yawa. Kuma akwai matsalolin da su jirkita tafiyan sunan da su yi ba ma matsalan addini ba ne, jirkita addinin da su yi su. Su ba mas'ala ce ta addini na a karanta a littafi ba. A'a, su jirkita addini ne. Kamar yanzu ana zargin wani shugaban ƙungiya a jihar Kano, an masa rasuwa, an zo wajen rasuwansa, wani shugaba ya zo, gwamna ne ko kwamishina, an zo an yi addu'a na tofawa da sauransu, an yi addu'a. Kaga addu'a a wajen mene? A wajen zaman makoki, a ce salatin annabi kaza bid'a ne, zaman makokin ma bid'a ne, kuma shugaba ne na ƙungiya na jiha, kuma an yi akan haka, akan abin nan ɗinsa. Wannan abun sai ka ce a kira shi ta ƙasa, ga mutane suna gani shugaba ne na ƙungiya, da su ɗauki samfuri a wajensa. Waye ce yayi? Akan bai san bid'a ba ne?